Masha Allah. Dr. Rabi'u Shehu. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan musabaka karo na 37 ta ƙasa wadda gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki baƙuncinta a wannan shekara. Wani tsokaci za ka yi game da yadda wannan musabaka ta kai a bana?
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Abu na farko, muna masu mika cikakkiyar godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala na irin yadda Zamfara muka karɓi musabaka ta 37 karo na uku, da mun taɓa karɓar ta ɗaya, ta biyu, yanzu wannan ita ce ta uku, inda makaranta Alkur'ani na Najeriya baki ɗaya daga dukkan jihohi suka taru suka zo nan. Tun daga farko mun ta addu'o'i ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kare 'yan takararmu da baƙinmu a bisa hanyoyinsu da suka fito daga wurare daban-daban na su iso wurin nan lafiya. Alhamdulillah, Allah ya ji wannan addu'a ɗin, 'yan takara sun iso lafiya. Sannan kuma an fara musabaka cikin nasara. Ga yau an kammala a nan ɓangaren mata, ba wata matsala da aka samu ko ɗaya. An yi an ƙare tun daga mataki na ƙasa har mataki na sama, wato har da Alƙur'ani tafsirinsa baki ɗaya an yi an ƙare. Muna godiya ga Allah bisa ga wannan.
Masha Allah. Me ya kiran ka musamman ga su wato 'yan takara wanda suka fafata wannan gasa?
To, kira na ga 'yan takara su fahimci irin matsayi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama." Mafifici daga cikin ku shine mutumin da ya koyi Alqur'ani kuma ya karanta su. To, ka ga irin yadda matasa maza da mata Allah subhanahu wa ta'ala ya hore musu hadda Alqur'ani da tajwidinsa da kirawoyi daban-daban da ma tafsiri. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah ya masu ni'ima duk wanda ake ni'ima. Ga kiran muke wannan takarar, ya kamata yadda suka iya Qur'ani mu ga kuma Qur'ani aikace ga ɗabi'unsu. Domin Aisha radiyallahu anha an tambaye ta game da ɗabi'un Manzo sallallahu alaihi wasallam, ta ce: "Kana khuluquhul Qur'an", ɗabi'unsu shine Alqur'ani. Duk wanda ya zama masani Alqur'ani, to ya kamata ɗabi'o'insa, mu'amalarsa, jin tsoron Allahnsa ya zama ya bambanta da kowa. Don haka muna fatar waɗannan alarammomi za su yi ƙoƙarin ɗabbaka ƙur'anin nan da suka sani aikace a cikin rayuwarsu.
Ya za ka bayyana irin haɗin kai da goyon bayan da aka bai wannan kwamiti na
Gaskiya kwamitinmu ya samu cikakken haɗin kai ta kowane ɓangare. Na farko dai, daga gwamnatin jiha ta ba mu abubuwan da muka nema na taron baƙi. Hakanan kuma kwamitotanmu daban-daban, kowane kwamiti ya yi aiki iyawarsa. Hakanan mutanen gari sun ba da goyon baya, sun ba da kyaututtuka daban-daban, sun yi maraba da 'yan takara, musamman matan shugabanni, matan gwamna, matan mataimakin gwamna sun kawo kyaututtuka na kuɗaɗe, kyaututtuka na suturar sawa, kyaututtuka na kaji, kyaututtuka na ruwa, kyaututtuka na lemu, duka wannan dan dai a tallafa wa gwamnati. Muna godiya gare su bisa ga wannan. Haka nan shugabannin kwamitoci, musamman kwamiti na na venue, na san ciyaman ɗinmu a Gabɗan Ƙaura babu abun da bai yi ba na ba mu cikakken lokaci, ba mu kulawa, ba mu gudunmuwa, kawo ziyara, da'iman yana bibiye da mu na ya ake ciki. Ko bai nan ta WhatsApp ko yaushe muna communicating da shi, yana tambayar ya ake ciki, ina aka kwana, ina za a je. Hasali yana so kullum a faɗa masa in takara nawa ta yi karatu wannan wuri. Alhamdulillah, muna godiya bisa ga wannan haɗin kai da muka samu. Haka nan mutanen gari, tsakanin Allah ne mun samu haɗin kai. Jami'an tsaro, ɗin social media, kowa ya ba da gudunmuwarsa iyaka iyawarsa. Yanzu ga ya za mu tashi musabakan nan, ga fiye wata da wani bawan Allah ya kawo. Za mu tashi wajen leda 80 da